Har zuwa ran da ya bar duniya, to babu lokacin da ya fi shi albarka. Shi yasa alaihi salam ya ce khairul quruni qarni, mafificin lokaci lokaci na, mafificin tsara tsara ta. Summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum, sannan masu bin su, sannan masu bin su. Ina so mu lura sosai, kasancewar lokaci ne, wato lokacinsa lokaci ne na yabo, shi kansa lokacin yabo ne a cikinsa, kowa zai yabi lokacin. To a lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo duniya, to ina so mu la'akari da wani abu. Akwai kafin zuwansa alaihi salam, akwai kuma bayan zuwansa. Wannan ina so da Allah mu lura sosai. Akwai kafin zuwansa alaihi salam, akwai bayan zuwansa. Kafin zuwansa za a ɗauka daga zamanin Annabi Adamu alaihi salam, aka dinga tahowa, aka dinga tahowa har zuwa zamanin Annabi Isa alaihi salam. Sannan kuma bayan shekara 571 Annabi alaihi salatu wasalam aka haife shi. To duk zamanin da ya yi nisa da nasa, darajarsa ba daidai take da wanda ya kusa da nasa ba. Saboda zamanin Adamu darajarsa ba ta kai ta zamanin Annabi Idris ba, saboda Annabi Idris ya kusa, ya matso zamanin Annabi alaihi salam. Zamanin Annabi Idris alaihi salam bai kai zamanin Annabi Nuhu ba, saboda shine baban kakan Annabi Nuhu alaihi salam. Saboda haka zamanin kowanne yana da nisa da Annabi alaihi salam, zamanin yana da ƙarancin albarka ko wato akanta wanda yake kusa da Annabi alaihi salam yana matso shi, albarka tana karuwa, saboda za a zuƙi abin da yake da shi alaihi salatu wassalam na wannan alfarma. Saboda haka wa'yanda suka zo kafin Annabi alaihi salamu kusa da shi, su suka fi alfarma da wanda suka zo kafin shi da nisa. Haka kuma bayan ya zo ya wuce, su kuma wanda suka rayu dab da shi a bayansa sun fi wanda suka rayu a irin zamaninmu. Abu yana tafiya, yana tafiya. Shi yasa ya ce sun mallazi ne yalunahum, zamanin da yake bin nasa shine ifi kowane zamani albarka a duniya. Sun mallazi ne yalunahum, sannan wanda yake bin su yake bin sa albarka, saboda kusaci da lokacinsa shine tarin albarkar da bata da iyaka. To wannan ka ɗauke shi cewa zamani ne na yabo a wannan kalmar, to ta tabbata kan Annabi alaihi salam da kuma zamanin da Allah ya aiko shi alaihi salatu wassalam.